Yanda 'yan Hisba a jihar Kano suka sami nasarar kama jarumar TikTok Ummin Mama Bamaiyi. Tana daga cikin jaruman TikTok waɗanda suke yaɗa baɗala a shafin na TikTok. Inda ko a baya-bayan nan ma ta yi barazanar ko dai a bata miliyan 2 ko kuma ta saki bidiyon ta tsirara. Bayan trending ɗin da ta yi a 'yan kwanakin nan na faɗan da suka yi da 'yan gwangwan. Sai dai a wannan lokacin hukumar Hisba ta jihar Kano ta cika hannunta da jarumar ta TikTok. Tunda dama in kere na yawo zabo na yawo, wata rana za a haɗu ne. Sai dai bayan nasiha da kuma jan kunne da hukumar Hisba ta yi wa Ummin Mama Bamaiyi, ta nemi afuwa, inda ta bayyana cewa insha Allahu ba za ta ƙara wannan laifi a shafin na TikTok ba.
To sai suke min maganan cewa kaza kaza, nake cewa to su daga ina suke? Sai suke faɗan min cewa su hukumar Hisba ne. Sai nuna min ID card ɗin, sai na tabbatar ne confirm shi ne, sai na shiga na bi su. Sosai haka abubuwa dai na banza ina yi sosai. Kamar misali idan ina yin bidiyo ina cire riga na haka, wani lokacin har jigida ma, jigida na jikina na kunkumi na ina fitarwa ina yin post. Wanda haka ɗin ni na san bai dace ba, ko da ina yi ne don ra'ayin kaina. Kaddara babu yanda na iya, in Allah ya rubuta maka abu. An san ina yi, amma iyayena suna iyakan ƙoƙarin su domin su ga na shiryu.